Suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To shi Nuhu Ribadu zai iya ba mutanensa watan ƙwayar gero da dawa da shinkafa da acca da kwanciyar hankali. To Nuhu Ribadu kenan, takensa kenan, saboda mutum ne jarumin mutum, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya.
To amma misali batun karya farashin abincin nan, Alhaji Abdul Komanda, misali an karya farashin abinci, ga manoma kuma da kayan da abinci a gonaki, misali ya sun sai harkokin da suka shafi kayan noma da taki da abubuwa da tsada, su ya makomarsu za ta kasance?
To amma ni ma ka san ɗana, kai ka san kowa sanin ne manomi ne.
Ya za ku kasance?
Domin ga gidan gona ta nan abin kura a zangon Buhari, kuma ba abin da bana noma. Amma wani lokaci ne in masifa ta masifa, in kai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kana jin tausayin al'ummarka, to kar ka kula da asarar da ka yi ta noma, watan wata rana za ka ci riba. Idan ka fahimta, shekaru da yawa da suka wuce a Amerika, noman da ake yi saboda lalacewa, gwamnati ce take sayan shinkafar ta zuba a ruwa saboda ba masu saye. Haka take yi har kuma aka zo aka waye gari ana son abincin nasu a duniya, ana son abincin nasu. To yanzu duk asarar da suka yi daga baya sun farke. Don haka mu ma asarar da za mu yi ta wannan karan, wallahi za mu farke, amma ina fatan
Kamar ba a ɗauki matakan da ya kamata a lokacin da ya kamata ba, musamman ganin cewar sai gab da lokacin da aka fara noma ba Yau aka fara Aka fara girbi.
Girbi. Girbi. Ko Ake shirin
ko ake fara ake shirin fara girbi, sannan aka fito da wannan wato doka da shugaban ƙasa ya kawo. Baka gani ba wani abu ake ƙoƙarin yi na salwantar da wato tattalin arzikinsu ba?
Ka san harkar gwamnati yadda take. A yanda nake da tunani, kai kuma kake da tunani, ya sha bamban da tunanin gwamnati. Ko da wane lokaci gwamnati ba sai ana cikin halin wadata ko kuma ana cikin halin rashin wadata ba take yin doka da oda akan abubuwa. Ko ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, za ta yi a lokacin da ta ga ya dace. To wannan lokacin ya dace a yi wannan, a sauko da kayan abincin. Sannan kuma gwamnati daga ƙarshe, ai gwamnati watan kogi ce, akwai hanyoyin da za ta bi ta daɗaɗa manoma, kuma ta sauko da kayan noma, ta sauko da takin zamani. To duk wannan Nuhu Ribadu ya gaya min cewa bayan wannan za a sauko da dukkan kayan noma. Sannan idan an sauko da shi, sannan idan abincin ya wadata, kowa i wadata, to gwamnati ma za ta sa hannu. Gwamnatin Bola Tinubu ma za ta yi wannan. Wannan duk Nuhu Ribadu ya gaya min wannan, ni kuma duk abin da Nuhu Ribadu ya gaya mini, to sai ka cewa ne ba. Wannan shine abin da ya sa na yarda da Nuhu Ribadu. Tana da Nuhu Ribadu, ya san mutum magana ɗaya, mutum ne mai yarda. Wannan wanda ke ganin ta wanda na faɗa wanda sati kusan shi a hannun Ribadu, saboda ƙoƙarin da yake shi ba ma ofisinsa, ɓangaren noma nasa ne, ɓangaren lafiya nasa ne, ɓangaren security dama an yi cewa a nan yau, sannan ɓangaren hanyoyi da za a gyara manoma su dinga fito da
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a rufe bodoji saboda al'umma na cikin gida su noma abinci domin samu wadata, sami sauƙi. An buɗe wani sashi
miliyoyin naira bashi, amma daga ƙarshe sai da buhun shinkafa na gida ya kai naira 80,000 da wani abu. Don haka Tinubu bai da laifi, ya yi dai